Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Wannan ce ƙaddaran mu kashi na 23. Ta ga yarinyar da muke nema. A guje ta ƙarasa fita tana ihu, ji ta yi an fusgota da ƙarfi, aiko ta sake sakin wata razananniyar ƙara da ta karaɗe gidan gaba ɗaya. Manne ta yi sosai a jikinsa tare da haɗe bakinsu waje ɗaya. Ƙamshin turarensa da ya kai wa hancin ta ziyara, hakan ya sa ta fahimci a ƙirjin wanda take kwance. Sosai ta sake shigewa jikinsa, ta ƙanƙame shi tana kuka da shaƙan mayataccen ƙamshin turarensa. Idanu ya zuba mata yana kallon bayanta, sosai zuciyarsa ke bugawa. Kusan minti 5 kana ya zare bakinsa daga cikin nata. Muryarsa can ƙasa tamkar mai koyon magana ya ce, "Ki shiru fa, ki daina kukan nan, za su iya jiyo ki." Jikinta na wani irin kyarma, ta ƙanƙame shi a jikinta. Tsoro da matsanancin firgici ne ya sake bayyana a ilahirin jikinta. Ƙirjinta ke dokawa da matsanancin sauri yayin da wasu sabbin hawaye ke zubowa daga kurmin idanunta. Muryarta can ƙasa wanda ke nuna tsoronta a fili ta ce, "Tsoro nake ji ya." Sai kuma ta yi shiru ta kasa ci gaba da maganar. Idanun shi ya tsira mata yana jiran ya ji abin da za ta ce. "Ina jinki. What nonsense are you trying to say?" Ya yi magana yana jan ƙaramin tsaki. Ya sake jan ƙaramin tsakin cikin yanayin damuwa sannan ya ce, "Kinga, ki faɗi abin da ke bakinki, ta ranki bai gama ɓaci ba." Ta ce, "Don girman Allah, ka ɗauke ni daga wajen nan, zuciyata tana dab da bugawa." Ta ƙarasa magana tana rintse idanunta tare da manne fuskarta da ƙirjinsa. Fuskar ta ya ɗago ya sanya ƙwayar idanun shi cikin nata, yana kallon cikin ƙwayar idanun nata, ido cikin ido suke kallon juna. Kallo ɗaya ya mata ya fahimci tsantsar tsoron da ke tattare da ita, yayin da shi kuwa babu wani alamun tsoro ko fargaba a cikin ƙwayar idanunsa da gangar jikinsa. Wayarsa ce ta ɗauki sautin vibration, share waye saboda ya san ba zai wuce Suhaima ba ce. Sake manne ta yi a faffaɗan ƙirjinsa wanda ke kwance luf da gargasa haɗi da shafa suma kanta zuwa bayanta da zarazaran yatsun hannunsa da ke kwance da gashi a saman kowane yatsa. Sake lafewa ta yi a jikinsa wanda ya sake ɗaukar kyarma a lokacin da ta soma jin takun mutanen da ta yi wa laƙabi da mala'ikun duniya. "Wayyo Allah, wayyo Allah yaya, ga su nan zuwa, ga su nan za su ƙarasu." Ta ƙarasa faɗin hakan jikinta na ƙara rawa tamkar mazari. A gaggauce toshe bakinta da hannunsa sannan ya saurin jiyo da ita ya koma da ita da take da farko. Nan ya mata rumfa da faffaɗan ƙirjinsa har sanda mutum ɗaya ya gilma su ba tare da ya gansu ba. Mai gadi kuwa tun farko shigowarsu ya fahimci 'yan fashi ne. Nan ya tura kansa a ƙarƙashin gadonsa yana kyarma da kiran hayya alal salat da hayya alal falat. Aƙalla sun ɗauki kusan minti 15 tsaye a wajen, ƙwaƙwalwar Ma'aruf na tunanin abin da ya kamata ya yi. Can kamar an ce ya kalli inda ya ɗora ƙafa shi ɗaya, ɗan hasken da yake wajen ya tabbatar masa da cewar fasassun tiles ne zuba a cikin buhunhunan bako. Nan nauyi ajiyar zuciya ya sauke da matsanancin ƙarfin gaske sannan ya ce, "Ki tsaya a nan, babu abin da zai same ki, ki bari na ji da wannan." Yana gama faɗin haka ya kai hannunsa duka kan nata da ke zagaye da ƙugunsa. Saurin riƙo hannunsa duka ta yi tana girgiza masa kai alamun kada ya barta. Shiru ya sake yi haɗi da tsira mata idanunsa. Duk da hasken wajen bai wadatu sosai ba, hakan bai hana shi fahimtar matsanancin tsoron da take tattare da shi ba. Muryar shi can ƙasa sosai ya ce, "Ashe ke ɗin dai ƙaramar rigimammiya ce, ina rashin kunya da kike takama da ita, yau ina son ganin wannan jarumtar da kike takama da ita, ina so ki nuna min in gani. Ina ƙarfin hali da dakakkiyar zuciyar ta ke tafi. Ki dinga wasu abubuwa daga dara da jiji da kai kamar wata jinin sarauta, alhali kakanki na 10 ma ba sarki ba ne. To ina jiran amsa, ina sauraron ki. Ina duk wannan takamar take ta tafi?" Sai kake jin Ummita babu bakin magana illa sake lafewa da ta yi, hawa tana tsiyaya a cikin gashin da ke kwance a kirjinsa. "Idan kika sake riƙe ni, zan miƙa ki gare su su yadda suke so da ke. Dan da alamun wajen ki kaɗai suka zo su kwashi gara." Ya faɗa haka ne saboda wasu alamomin da ya karanta tattare da mutanen da suka shigo da kuma kalma ɗaya da ta fito daga bakin ɗaya daga cikin mutanen wanda ya ji an kira shi da oga. "Zaki, ku tsaya a nan, ni da Damisa za mu haura saman mu sauko da ita." Wannan kalmar da ya ji ita ce ta sa ya fahimci abin da ya kawo su gidan, ba sata ba, ba kuma wani abun ba, ita ɗin ce dai silar zuwansu, wato Ummita. Jan farcin Ma'aruf da ke shiga cikin ƙwaƙwalwarta hakan ya sa ta sake shiga sabon tashin hankali. A hankali ta soma yin ƙasa daga jikinsa, kaɗan ya rage bata zame kan tiles ɗin da ke farfashe a wajen ba. Nan ya saurin tarota zuwa jikinsa ba tare da ya san lokacin da ya hakan ba. Ya tsaya da ita bisa ƙafafunsa, sannan cikin ɗaga murya ita kuma ta soma magana tana ture ƙirjinsa da hannunta duka. "Ka rabu da ni, ka miƙa ni gare su kawai, su yi abin da suke so da ni. Dama na gaji da duniyan nan da abin da ke cikinta. Gara kawai na mutu da rayuwar kuncin da zan yi a nan gaba. Idan ka miƙa ni gare su, ka ce su kashe ni gaba ɗaya dan shhh."
Yayi saurin ɗaura yatsan shi akan lips ɗinta. Ki yi wa mutane shiru, ko kina hauka ne da kike ɗaga mutane murya haka? You better keep your mouth shut. An ce miki waɗannan mutanen irin mutanen da kika raina ne irin mu? Waɗannan za su yi kace-kace da ke ne su kuma barki bayan sun lalata miki rayuwa. At the end ki rayu cikin kunci. Da haka ki rufe wa mutane wannan banzan bakin naki. Ma'aruf ya karasa maganar tare da dukawa ya zaro breaking tiles guda biyu haɗi da cillawa gefen hagunsa inda ya ga gilmawan mutum tare da juyowa. Wata irin razananniyar ƙara ya karaɗe harabar gidan gabaki ɗaya. Zaki ya dafe kansa, jikinsa na ɓari. Oga, da alamun yarinyar tana wancan ɓangaren, ku yi maza ku duba. Muryar Ma'aruf a dake sannan cike da dakakkiyar zuciya ce, ki tsaya a nan, idan kuma kika kuskure wa magana ta, duk abin da ya same ki ba zai dame ni ba kuma ba zai dami rayuwata ba. Yana gama faɗin hakan ya sake zaro wasu fasassun tiles ɗin ba tare da ya kalli inda take ba. Ita kuwa jikinta ne ya kama rawa, nan ta yi saurin durƙushewa a wajen haɗi da ƙanƙame jikinta waje ɗaya. Yayin da shi kuma Ma'aruf inda ya ji sautin maganar su nan ya sake cilla tiles ɗin. Cikin sa'a ya sake samun Zaki a daidai setin ƙirjinsa. Take ƙasa luwu ya zube warwas yana fidda numfashi da ƙyar. Nan fa hankalin sauran 'yan daban ya yi mugun tashi, amma still Zaki magana yake da masa ya haska katuwar torchlight ɗin da suka zo da shi domin tabbatar da wanda ya cillo tiles ɗin. Hasken ya ba wa Ma'aruf damar fahimtar inda suke. Oga ya ɗaga muryarsa ya ce, ku je ku ɗauko ta. Ma'aruf na jin haka ya janyo buhun breaking tiles ɗin gaba ɗaya ya dinga cillawa gun da ya ji magana. Har wannan lokacin kuma Ummi tana duƙe a wajen yayin da ilahirin jikinta ke rawa gaba ɗaya ta kasa ƙwaƙwaran motsi, hatta numfashi ma da ƙyar take fitarwa, tana karanta duk wata addu'ar neman tsari da ta zo bakinta. Ma'aruf babu tsoro ko fargaba ya kansu da breaking tiles ɗin yana jifan su da shi. Da suka ga jifan yayi yawa kuma hakan zai iya kawo musu matsala babba, nan suka fara neman hanyar tserewa tare da ƙoƙarin jan Zaki, amma ina, tunin jikinsa ya saki, gashi kuma har lokacin Ma'aruf bai daina musu ruwan tiles ba, kuma duk jifa sai ya yi nasarar samun su. Nan take suka shiga bin bango ba tare da sun samu damar ɗaukar Zaki ba. Ma'aruf ya jiwa mutum biyu mummunan ciwo, ya samu ɗaya a maƙamaƙi, ɗaya kuma a bayan wuya. Ƙara hayaniyar 'yan daba da saukar tiles ɗin da ya cika gidan, hakan ya sa wasu daga cikin mutanen gidan suka farka kama a mafarki. Abba ya farka a matuƙar razane yana ƙoƙarin neman wayansa domin neman 'yan sanda. Mama kuwa tuni ta farka, wata irin durowa ta yi daga saman gadonta. Tsaba gigi cewa kaɗan ya rage bata tuntsira ba, ta yi hanyar falo a guje tana taka step bibbiyu. Tana gama ƙarasowa ta ga ƙofar falon a buɗe. Take zuciyarta ta buga, jikinta ya shiga kakkarwa tamkar mazari, cike da tashin hankali ta kai idanunta kan kujerar da Ummita take kwanciya. Wayan ta gani bata ganta a wajen ba, babu ita babu alamunta. Shiru tai tana zare idanuwa da waige-waige, bakinta na rawa. Addu'a ta shiga yi cikin zuciyarta kafin daga baya hankalinta ya kai kan ƙofar kicin. Nan ta ga ƙofar da za ta fitar da mutum harabar gidan ita ma a buɗe. Take mama ta sake shiga ruɗani da matsanancin tashin hankali. Cikin wannan halin Abba da Umma suka shigo, nan suka iske ta zaune ta zama wata mutum mutumi, bakinta ne kawai ke motsi ta hanyar ambaton sunan Allah da Ummita. Ilahirin jikinta kuma kyarma kawai yake. Kanta suka yo gaba ɗaya suna kiran sunanta. Abba ya kai hannun shi daidai bakinta, ta haka ne fahimci abin da take faɗa. Subhanallahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A lokacin ne kuma su Raihan suka shigo. Na shiga uku, yau me zan gani? Barayi a cikin gidan nan? Kai maza maza kira jami'an tsaro. Umma ta kamo hannun mama bayan ta gama faɗin haka. Ina Ummita take? Da ƴar mama ta iya bata amsa da cewa ban sani ba, ku taimake ni, ban ganta ba. Ta faɗi hakan hawaye na gangaro mata. A falon mama suka tarar da su Raihan tsaye jigum-jigum, kowanne fuskarsa da alamun tambaya. Zaunar da mama Umma ta sake yi, ki samu nutsuwa, babu abin da zai same ta. Mama ta ce, tana cikin gidan nan ko ba ta cikin gidan nan? Allah ne masani, ƙofar falon a buɗe take, haka zalika ƙofar kicin. Ku taimake ni dan Allah, kawai da wani abu ya same ta, ban san yadda zan yi ba. Sai a lokacin hankalin Hajiya Inne sake tashi, ganin ga kowa amma babu Ma'aruf. Kuna magana ba a ga Ummita ba, shi babana fa, kun wani zo kuna magana wannan ja'ira. Kowa ya shiru yana duban Inna cike da faɗuwar gaba da mamaki. Namiji za a nemo ko mace? Ku gaya min wa ya dace a nemo. Mama ta kalli Inna kawai tana girgiza kai, yayin da shi Raihan tuni ya haura saman mama neman Ummita.
Cike da tashin hankali 'yan daban da suka haye saman katanga domin tseratar da rayuwarsu suka yi nasarar dira, sai ogansu ne kaɗai ya tsaya akan katangar gidan, ransa a matuƙar ɓace, yana jin wani tuƙuƙin baƙin ciki mara misaltuwa saboda zuciyarsa bata samu abin da ta ɗauki sama da watanni 2 tana bibiya da bulayi a kanta ba. Cike da jin zafi ya haske haraba gidan da ƙatuwar torchlight ɗin da ke riƙe da hannunsa, yana haske-haske domin gano wanda ya rayuwarsa katsalandan ba tare da ɓata lokaci ba. Kuma torchlight ɗin tasa ta sauka akan Ma'aruf wanda ke tsaye yana ƙoƙarin koma maɓoyarsa inda Ummita take durƙushe. Saurin kare fuskar shi yayi haɗi da juya bayansa, nan ya fusgo Ummita zuwa jikinsa domin sake bata kariya. Take ogan 'yan daban ya fahimci kowa ya rusa masa shirinsa akan Ummita, yarinyar da yake jin matsananciyar sha'awarta, kuma matsawar bai ɗanɗani zumarta ba, rayuwarsa tana cikin matsala. Har zai haura sai ya ji hannunsa na riƙe da tiles ɗin da ya tare a lokacin da Ma'aruf ke musu ruwan jifa. Ayyuka bai tsaya wata wata ba, ya saita daidai kafaɗan Ma'aruf. Nan ya cilla masa sannan ya dire. Saurin rintsa idanu Ma'aruf yayi saboda azababban zafin da ya ratsa shi. A hankali ya saki Ummita da ke ruguma a jikinsa. Ash! Ya furta tare da kai hannunsa daidai inda ya ji raɗaɗin danshi a tafin hannunsa wanda ya bashi tabbacin cewa jini ne. Idanun shi a rintse ya nufi ɓangarensa. Da sauri Ummita ta miƙe tana kiran sunansa. Jikinta na wani irin rawa domin har zuwa wannan lokacin a tsorace take. Tafiya yake cikin zafin nama, ita kuma tana biye da shi. Kai tsaye ɗakinsa ya shige tare da turo ƙofa yana cije lips ɗinsa na ƙasa. Yana shiga ya tsaya a tsakiyar falon yana duba tafin hannunsa da ya dafe da kafaɗar shi. Bai yi mamakin ganin jini ba saboda ya yi tunanin hakan. Nan ya rintsa idanunsa a daidai lokacin da ta shigo ɗakin a gigice, still tana kiran shi. Tsayawa ta yi cak, ƙirjinta na wani irin bugawa da ƙarfi tamkar ana buga mata guduma. Da sauri ta ƙaraso gare shi, jikinta na kyarma. Yaya, yaya Ma'aruf, me ya same ka? Wayyo Allah, jini, kalli yadda jini ke zuba. Ta yi magana tare da kusanto shi har suna iya jiyo numfashin juna. Matsawa ya da sauri ya shige bedroom ɗinsa, nan ya faɗa saman makekiyar katifarsa ya rubda ciki. Ita ma tana ƙarasa shigowa ɗakin, ta hau saman gadon. Ka tashi na ɗaure maka wajen. Jini ne fa ke zuba, duba ka ga. Tana kallon ciwon take faɗin hakan, hankalinta na sake tashi. Bar shi, ki kama gabanki kawai. Ya yi magana muryarsa a dake sannan cike da jarumta. Yana fesar da wata iska a wannan lokacin yake duban wajen. Ka taimake ni a lokacin da ban yi tunanin haka daga gare ka ba. Ya zama dole ni ma na taimaka maka. Please ka tashi. Ta ƙarasa magana tana kai hannunta jikinsa haɗe da ƙoƙarin juyo da shi. Yana jin yatsun hannunta a jikin shi amma ya ƙi tashi, sai ma sake sakin duka ƙarfinsa da ya yi akan katifar ta yadda ba za ta iya komai ba. Ta sake kai hannunta a daidai lokacin da ya jiyo da niyyar zai balbale ta da masifa. What nonsense is this? Gigi cewa ta yi bata san sanda ta faɗa saman faffaɗan ƙirjin shi ba. Shi ma a rashin sani ta yi hakan, hannuwanta duka ta zagaye bayanta. Cak suka tsaya a tare suna kallon ƙwayar idanun juna. Take zuciyoyinsu ya buga a lokaci ɗaya, dukkaninsu kallon junansu suke. Babu wanda bai ji wani irin sassanyen sanyi a jikinsa ba. Wani sabon bakon al'amari ne ya bakunci tsokar da ke makale da ƙirjinsu. Shiru ya wanzu a tsakaninsu suna kallon cikin ƙwayar idanun juna ba tare da kowanne daga cikinsu ya furta ɗan uwansa komai ba. Yadda yake kallon ƙwayar idanunta haka bugun zuciyarsa ke ƙaruwa da bugawa da bai taɓa jin irin hakan ba, kuma bai san dalilin da yasa ya ji hakan ba a halin da yake ciki a yanzu. Kallon ƙwayar idanunta yake yana tambayar zuciyarsa abin da ke faruwa, dan shi dai ya san ko Suhaima da yake muradin ajiye ta a gidansa a matsayin matar da yake wa duniya ikirarin ita yake so, bai taɓa jin abin da yake ji a yanzu ba. Sai gashi yanzu yana jin wani iri a jikinsa, most especially ƙamshin da jikinta ke fitarwa mai sanya nutsuwa da kwantar da hankali. Yadda ƙirjinsa ke lugude wajen bugawa a karon farko, ita ma hakan ce ta kasance a ɓangarenta. Kasancewarsa haka komai ya sauya a gare su. Bai fi da minti 5 ba sai ga Inna ta shigo ɗakin sakamakon sautin muryar Ummita da ta ji tana kiran sunan Ma'aruf. Dan Allah ya yi Inna da jin magana kamar mai kunnen ɗan maciji. Nan ta shigo zaninta a hannu tana ƙoƙarin gyara ɗaurin zanin nata. Tana shigowa babban falon ta ji shiru, kai tsaye ta cikin bedroom ɗinsa inda idanunta suka hasko mata Ummita da Ma'aruf a saman gado suna kallon ƙwayar idanun juna, ko ƙibtawa kuma ba sa yi. Sauran marza idanunta ta yi domin ta sake tabbatar da abin da ta gani gaske ne ko kuwa gizo idanunta suke mata. Bayan ta murza idanun nata domin tabbatar da abin da ta gani, dan bata tsammaci ganin irin hakan a tare da su ba. Juyawa ta yi ta koma, jikinta na rawa. Kai kai kai.